حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan safiya ta Juma'a 6 ga watan Zulhijja, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 16 ga watan 7 na miladiya 2021. Cikin wannan halka da muke haɗuwa da 'yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan zawiya, wannan halka mai suna kyakkyawa abun koyi, wanda kacokan ɗin maganar magana ce ta sanin kimar manzan Allah, salati gare shi, yabo gare shi, san sahabbansa, san iyalan gidansa, san dukkanin wani musulmi mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muna maraba da masu kallon mu yanzu kai tsaye a shafin Shura TV ta ɗariƙar Tijaniya, ko shafin M Aminu Mai Diwani TV na manhaja ta Facebook, ko wanda suke tarawa akan YouTube na Aminu Mai Diwani ko Amina A, ko wanda suke samu a dandalai na WhatsApp ko Telegram, ko dukkanin wato manhajoji da ake isar da saƙon Sayyidina Rasulullahi, ko wannan gidan rediyo mai daraja mai albarka amintacce, rediyon Aminci. Allah ya ƙara amintar da mu albarkacin annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. To yan uwa, a cikin lamarin da Sayyidina Rasulullah, muna cikin nasaba ta Sayyidina Rasulullahi. Shi fa annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya zaɓa masa komai, ya fifita shi, ya tsarkake shi. Nan ce ƙofar Allah, ma'ana in kana nema ka tafi gurin Allah, gurin annabi za ka tafi. In ka girmama wannan halara ta Sayyidina Rasulullah, Allah ya girmama ka. In wani ya kawo wani gani gani a janibi, Allah baya bari a lamarin mutuncin manzan Allah. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana addinin mu, Allah ya tsare mana imanin mu, Allah ya tsare mana maganganun mu, alfarmar Sayyidina Rasulullahi. Harshen nan ya zama ba zai faɗi komai a janibin manzan Allah ba sai yabo da salati da kirari, alfarmar sayyidul wujudi. To yan uwa, kamar yadda aka sani, mana cikin wannan nasaba ta sayyidul wujudi tun daga kan annabawa, manzanni da Allah ya zaba manzan Allah har zuwa Abdullahi, Allah ya tsarkake wannan nasaba ta sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin wasu abubuwa wanda daman dai sun daɗe mana a nan jihar Kano, kuma jihar Kano ita ce cibiya ta yaɗa lamarin manzan Allah a arewacin Najeriya ko a Najeriya ko a Afirka. To ‘yan uwa, mu iya bakinmu, lamarin annabi ba lamarin wasa ba ne. Mu iya bakinmu, mu iya bakinmu. Al'amarin nan da suke wakana sun afku ne cikin akwai dai haɗari a rayuwa. Allah ya raba mu da haɗari a rayuwa. Mutum tarihinka bai cika ba in baka bar duniya ba. Baka da fankama, baka da izza, baka da cewa kai ka iya, kai kai waye. Duk mutumin da ya yi fankama ya tabajjuhi, Allah yana karya lamarinsa. Allah ya tsare mu. Kuma Allah ya gaya manzan Allah, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Kai kira zuwa tafarkin Ubangijinka ya Rasulullahi cikin hikima da wa'azi mai kyau. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana, da kyakkyawan wa'azi. To abubuwan da suka afku cikin waɗannan abubuwa da muke ciki a yanzu, abubuwan da aka gaigaya wa manzan Allah ƙazamun maganganu wanda mu ba ma maimaita su a nan, tunda ba buƙata aka yi mu je mu ba da shaidar mu ce an ce kaza ba, ba ma maimaita su. Kuma kada musulmi ya ɗauki waɗannan mugayen maganganu abun maimaitawa babu gaira babu dalili, akwai haɗari. Ba a taɓa annabi ba a zauna lafiya, a kiyaye wannan. Sannan zai iya yiwuwa kafin a je a haike wa sayyidul wujud din ta kan wasu bayin Allah aka fara ɓatawa, to mutane su kame bakinsu daga cutar da bayin Allah. Allah ya tsare mu. Akwai maganganu wanda an koya matasa su, amma mu tun a farkon lamari mun san waɗannan lahajoji ba su yi daidai ba, ba daidai ba ne. Wani Allah mutum ya zo da wata sabuwar fikira a tunaninsa, Zai saba wa mutane don neman suna, don neman shura, don neman abin duniya. Shi ko al'amarin nan so ake duk abin da za ka yi, ka yi don Allah. Kalmomin da aka koya matasa tun farko muka gaya muku, kalmar nan da za a ce kowaye. To wannan kalmar kowaye da irin annabi sak ɗin nan da cewar saki kowa, duk irin waɗannan lahajoji ne wanda in ka bi ƙarƙashin su, kamar yadda malaman balaga suke cewa kalimatu haqqin urida bihal batil, asalin su kalmomin na gaskiya ne, amma su waɗanda za su ƙirƙiri wannan abin suna yi ne don wata manufa. Kowaye kaga kenan, wato akwai wata kalma da isar da saƙo. To ai hattara matasa, Allah ya tsare mana imanin mu. Ko irin annabi sak, wato kana nufin ka tafi gurin annabi sak ba kama da malamai kenan, ba ka da jagorori. Su ko malamai magada annabawa ne. Dolan ka in ma ka yarda da irin wannan din wanda ya koya ma ko annabi sak, tafi gurin annabi sak, in ka yarda da shi, shi ma ba annabi ba ne, shi ma jagora ne naka da kai ra'ayinsa. Ko kowane ne, wannan kalmar ba ta yi ba, amma da ka kalle ta kamar kalmar gaskiya ce. To Allah ya tsare mu. Yan uwa mai hatara, annabi ba abun wasa ba ne. Kada mutum ya fito da abin da danye suna dan saba. Tun magabata da suka gabata ba a ci irin wannan ba, ba a san wannan lahajar ba daga magabatan masu yin ma. Su kansu masu yin magabatan su ba haka suka rayu ba, sun rayu lafiya a cikin ƙaunar sayyidina Rasulullahi. To Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin.
Kuma iyaye su kiyaye, su ja hankalin 'ya'yansu, su kula, amana ce. Ka san ɗanka gurin wa yake zuwa, da wa yake mu'amala. Duk fa bala'o'in nan da ake ciki, waɗannan abubuwan da ake faɗa a janibin manzan Allah su ne fa suka afkar da mu akan irin wannan. Allah mun tuba, Allah kar ka kama mu da laifukan jahilan cikinmu. Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya tsarkake masa nasabarsa. Yanzu muna kan tarihi na Annabi Ibrahim alaihi salam in ba a manta ba, wanda shi manzan Allah da kansa a hadisi yake cewa shi addu'a ce ta Annabi Ibrahim, shi kuma bishira ce ta Annabi Isa. To Annabi Ibrahim ɗin nan shine fa wanda kowaɗanne ma'abota addinai alfahari suke Annabi Ibrahim nasu ne. Yahudu da awa suke Annabi Ibrahim nasu ne, Nasara da awa suke Annabi Ibrahim nasu ne. Sai da Allah ya ce kowa ya tsaya, ga shaida daga gare ni, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasaraniyan walakin kana hanifan musliman. Annabi Ibrahim ba ba Yahude ba ne, ba ba Nasare ba ne, amma mai miƙaƙƙiyar hanya ce musulma. Allah ya fifita Annabi Ibrahim bayan jajjarabawa da ya yi masa, da ya zo a zamanin gumaka. Za ka ji Alƙur'ani yana magana Annabi Ibrahim ya karere gumaka, har ma daga ƙarshe masu bautar gumakan tunda ƙalubale ya yi musu, ya fito musu da sigogi kala-kala. Wani lokaci ya kalli, wato in dare ya kalli tauraro ya ce shine ma Allah. Hikima ya kaɗar da su daga bauta komai da kowa in ba Allah ba. In tauraro ya faɗi ce to ba na son Allah mai faɗuwa. In farin wata ya fito ya ce to ga Allah ma. Daga ƙarshe ya ce in wata ya faɗi ce kai ba na son Allah ya faɗo. Daga ƙarshe rana ta fito ya ce wannan ita ce Allah babban Allah ma. Daga ƙarshe ta faɗi ce kai na yi watsi da wannan, ma'ana kuma ku yi watsi da wannan. Ya ƙurista su, ya karere gumakan. Suka ce waye wannan da allolin nan namu? Suka ce ai muna jin wani saurayi yana yawan aibata su. Wannan fa shine kakan manzan Allah. Sai an gaya maka tarihinsa, duk abin da za a kai a kawo a nema magana dan ka san silsilar sayyidina Rasulullahi ne. Daga ƙarshe su zo su tattara lamari ce za su jefa shi a cikin wuta, su jefa shi a cikin wutan saboda hasken sirrin manzan Allah yana tsatsansa. Allah ya ce muka ce da wutar ki zama sanyi, kuma sanyin mai aminci a bisa Annabi Ibrahim, kaka daga cikin kakannin manzan Allah cikin annabawa. Daga ƙarshe ka je an kama tarihin Annabi Ibrahim ya yi hijira, ya ce ni mai hijira ne zuwa ga Ubangiji na. A hanyar hijira ɗin wannan baiwar Allah matarsa da ta imani da shi Sara ya to daga ɓangaren Iraki yana nufin wajen ƙasar Sham, har wani azzalumin sarki, wasu malamai sun ce ƙasar Misira ce, wani azzalumin sarki da yake sawa ana duba duk wanda zai wuce in dai yana da mace, in dai an ga kyakkyawa ce to sai an ƙwace ta. Idan aka ƙwace ta shikenan ta wannan azzalumin sarki ce.
Annabi Ibrahim ya gaya wa matar tasa ita Sara, ya ce zan yi tauriya, in sun tambaye ni zan ce ke yar uwata ce, domin in ka ce yar uwarka kake da ita to ba za a kama ta ba, amma dai wai kaman kai talaka baka isa ba, to in ka zo da mace za a kame ta, ta sarki ce. Saboda haka aka zo aka bincike shi, kissa ce mai tsawo tun da dai muna cikin silsila ce ta ce na Rasulullahi na sabarsa. Saboda haka suka ce wace ce, ce yar uwata ce, yana nufin yar uwarsa a addini, tunda a lokacin babu wata musulmar sai ita, ko yar uwarsa ce a dangin ma. Amma dai sarkin ya sa aka kama ta aka ya je zai haike mata, Allah ya sa ya zama kambale, hannunsa ya shanye gaba ɗaya shi wannan azalimin sarkin. Har sau ya nemi afuwa, ta yi masa afuwa. Shi ko Allah ya yaye wa Annabi Ibrahim hijabi, yana kallon me ake saboda hankalinsa ya kwanta. Aka yi masa satellite ɗin abin da dai ake yi. Wannan azalimin sarki ya nufinta ya kambale har sau ɗaya, har sau biyu, har sau uku, daga ƙarshe ya kirawo masu kame ɗin yaran sai ce kai wannan ba mutum ba ce, kwa min aljana, kwa min kaza, ku kama ta kume da ita. To da yake sarkin ya ji duka na bala'o'i sai ya ɗauki kyautar baiwa wadda ake kira Hajara sai ya bata. Sai da Saratu ta dawo gurin Annabi Ibrahim, daman da ya ga duk abin da aka yi, ta ce ba abin da ya taɓa ni, amma ga baiwa an bani, mun daɗe da kai ba mu samu haihuwa ba, saboda haka ka yi sadaka da wannan ko ka samu haihuwa. Allah mai iko, Annabi Ibrahim yana yin sadaka da sai da Hajara sai ta samu ciki. Cikin nan shine Annabi Ismail, kakan dai sayyidul wujudin kenan, kafin haifi Annabi Ishaqa kenan. Saboda shi Annabi Ibrahim gidansa gida biyu ne. Akwai ɓangaren Sara ɗin ta samu karuwa daga baya, ta samu ɗa wanda ake kiransa Ishaq, annabi ne, shi ya haifi Annabi Yaqub. Annabi Yaqub shi ya haifi isa Annabi Yusuf. Annabi Yusuf a dalilinsa da wannan jefawa rijiya da aka yi shine har aka tsince shi aka kawo shi Misra. Ka ji dalilin fitowar sa Annabi Musa, wanda ta nan ne ma mutanen Annabi suna cewa huduna Yahudun kenan. Kaga shi kenan Annabi Ibrahim bai san magana Yahudanci ba, Annabi Ishaqa ma bai san magana Yahudanci ba, Annabi Yaqub shi ake kira Isra'il, shine bawan Allah. Sannan shi ya haifi Annabi Yusuf. Annabi Yusuf a dalilinsa Annabi Musa ya aka haife shi a Misra. Wannan maganganu ne masu faɗi ƙwarai da gaske, amma dai muna cikin wannan wato silsila ko nasaba ta Sayyidina Rasulullahi. Saboda haka sai da Hajara ta samu ciki ta haifi ɗa. To kamar yadda malamai suke ta bayani, ka san mata, iyayenmu mata ba a raba su da kunji-kunji. An samu 'yan matsaloli wanda Allah ya umarci Annabi Ibrahim. Wannan fatin azal Allah ya san haka za a yi. Tun azal Allah ya san haka za a yi. Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya ɗauko wannan sadaka tasa sai da Hajara da ɗan nan nata Annabi Ismail, ya zo ya ajiye su a wani kwari, a wata farfajiya inda babu gida gaba ba gida baya, inda baitikal Muharram, inda za mu zo cikin ayoyi waɗanda suka yi magana akan haka. Ya zo ya ajiye sai da Hajara da ɗanta Annabi Ismail. Ya juya zai tafi, ta ce mai gida, yaya ka ban mu a nan ba gida gaba ba gida baya, kowai gebe ba, ko Allah ne ya ce ka kama ne? Ya ce Allah ne ya ce mu kawo ku nan. Saboda haka ya tafi inda ya fito Annabi Ibrahim ya bar sai da Hajara a nan ba gida gaba ba gida baya, sai ɗanta. Abincinsu ya ƙare, ruwansu ya ƙare. Sai da Hajara ta je kan dutsen Safa ta duba gabas da yamma, kudu da arewa, ko za ta ga wani mai taimako, ba ta ga mai taimako ba. Ta je kan dutsen Marwa ta duba gabas da yamma, kudu da arewa, ko za ta ga wani mai kawo agaji, ba ta samu ba. Wanda duk waɗannan ayyukan da ake a irin waɗannan kwanaki 10 masu girma masu albarka na Zulhijja ɗinan da abin ya zo daidai wa daida, ayyukanta ne, sai ayyukan Annabi Ibrahim ɗin, sai ayyukan Annabi Ismail ɗin, sai wasu ayyuka na Annabi Adamu da Nana Hawwa su ake maimaitawa, sai waɗanda manzon Allah ya zo ya cika saye sayinin ya sa musu hannu suka zama ibada. Ta gama zagayenta, ta kai gwauro ta kai mari, ma'ana ta kai Safa ta kai Marwa, ba ta samu ruwa ba sai ta dawo. Tana zuwa ta tara Annabi Ibrahim, Annabi Ismail yana jariri yana shure-shure. Wasu malamai sun ce Malaka Jibril ne ya zo ya bugi wato dunduniyarsa a kusa da shi Annabi Ismail ɗin, sai ruwa ya dinga fitowa.
Ruwa ya dinga fitowa tana zum zum zum, ka tattaru ka tattaru. Manzo Allah ya ce ba dan ta faɗa ka ba da ruwan Zamzam sai ya cika duniya kaf. Manzo Allah ya maganganu a bisa khususiya da Allah ya baiwa ruwan Zamzam, ya ce lima shuriba. Anan sai da Hajara ta ci gaba da mu'amala da wannan ruwa na Zamzam. Wannan ruwa na Zamzam shi ke musu maganin kishirwa, shi ke musu maganin yunwa, shi ke musu maganin rashin lafiya. Ruwan Zamzam na kakannin kakannin manzan Allah ne. Garin Maka na kakannin kakannin manzan Allah ne. Dan ka san ɗan asalin ƙwarai ne sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Tana nan a zaune, akwai Larabawa wanda suke yin fatauci daga ƙasar Sham zuwa Yemen. Akwai Larabawan Jurhum, akwai Larabawan Amalika. Su Jurhum ɗin su suka fara wucewa, sai suka ga tsuntsaye suna tashi, sai suke cewa kai, waɗannan dandazon tsuntsayen babu yadda za a yi su taru a nan in ba ruwa ba ne, in ba ruwa ne a gurin ba. Saboda haka suka turo ɗan aikensu, yana zuwa sai ya samu wata baiwar Allah a zaune da ɗanta. Sai ya koma cikin waɗannan Larabawa na Jurhum, abokan tafiya karabka, ya ce kunji kunji kunji, saboda lokacin mu takaitacce ne yan uwa, saboda muna cikin wato ashir Zulhijja, wanda Allah yake cewa wal fajr wa layalin ashir. To wannan halka ta zo daidai da daidai. Saboda haka ya je gaya musu, sai suka zo, sai suka ce suna so su makwabtace ta, su mu'amala da ruwa. Ta ce ta yadda su mu'amala da ruwa, amma ruwa ba nasu ba ne. Yauwa, in sun bata kaman abin da suke da shi na dabinai da makamantansu, su za su yi mu'amala da ruwa. Daga nan suka yi kama guri zauna, kuma su Larabawa ne. Shi kama Nabi Ismaila a cikinsu ya taso, Larabci ya iya. Can sai Larabawan Amalika su ma suka zo suka taru. Shikenan asalin haɗuwar garin Makka da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarci Annabi Ibrahim ya kawo wannan zuri'a tasa. Annabi Ismaila ya taso, Larabci yake yi. Annabi Ibrahim, lokacin da Annabi Ismaila ya kai shekara 7 ko kuma shekara 13, ya zo ziyara, sai Annabi Ibrahim yake mafarki cewa yana yanka wannan ɗanasa, wato layyar da za a yi kenan ranar Talata mai zuwa misali. Ko ba ran Talata ba ne mai zuwa? Sai ya ce ya ɗana, kamar nan yadda nassin Ƙur'ani ya faɗa a cikin Suratu Safati, ni ina gani a cikin bacci kamar ina yanka ka, yaya kake gani? Sai ya ce babana, aikata abin da kake so, in Allah ya yarda za ka same ni ina daga cikin masu haƙuri. Lokacin da suka sallama wa Allah, Annabi Ibrahim ya kwantar da Annabi Ismail zai yanka shi, sai muka yi kiransa, ya kai Ibrahimu. Cewa na daina hanyar Ibrahim, muna kawo abin ne da Hausa saboda lokacin mu takaitacce ne. Hakika ka gaskata wannan ru'uya taka, haka muke sakawa masu kyautatawa. Allah sai ya ce mun fanshi Annabi Ismaila da yanka mai girma. Allah ya bar ambatan Annabi Ibrahim da ambatan Annabi Ismaila ila yawmil qiyamati. Wannan zuwa kenan. Akwai zuwan da Annabi Ibrahim ya zo a lokacin Annabi Ismaila shi ya yi aure, ya auri wata mace Ra'ila take, daga cikin Amalikawa take. Sannan Annabi Ismaila baya gida, da Annabi Ibrahim ya zo, sai wannan mata Annabi Ibrahim yake tambayar ta bayan ya yi mata sallama ta wannan lokaci, ina mai gidan? Sai ta turɓine fuska, baya nan. Rashin mutunci dai kawai. A nan karatu ne, mata su taka tsantsan. To ya aka yi, ya rayuwarku? Ta ce rayuwarmu ba daɗi, yunwa, wahala, tonan asiri. To ba a san mace take tona wa mijinta asiri. Annabi Ibrahim sai ya ce to idan wannan miji naki ya zo, ki ce ina gaida shi, kuma ki ce ya canja ƙofar ɗakinsa. Annabi Ismaila yana dawowa daga farauta, sai yake jin ƙanshin baban nan nasa. Sai ce wani baƙo ka ce wani dattijo ne mai kama kaza kaza, ya zo ya tambaye ni kaza kaza, na ce gidanmu ba daɗi ba wahala, don wahala kake ban da makamantan irin wani, amma ya ce ka canja ƙofar ɗaki. Sai ce to ke yake nufi, ke yake nufi, ke yake nufi in canja wannan mata.
Saboda haka ya sake ta, ya sake aure daga cikin Jurhum. Afuwan, Ra'ila ɗin ita ce aka aura a cikin Jurhum, wadda ita ce ta zama matar Annabi Ismail, ita ce ta zama kaka daga cikin kakanni mata na Sayyidina Rasul, wato kakannin manzan Allah. Duk fa malaman tarihi sun kawo mana wannan. Saboda haka Annabi Ibrahim ya sake samun shauƙin ya zo ya ziyarci Annabi Ismaila. Saboda haka da ya zo ya samu Annabi Ismaila da baya nan kumamawa sunnar Allah, sai ya samu wannan mata wadda take daga cikin Bani Jurhum ɗin na Larabawan Jurhum, ta karɓi Annabi Ibrahim, ta mutunta shi, ta karrama shi, ta masa 19 ta arziki. Sai ce ya ce ya rayuwa ka? Ta ce rayuwa kam alhamdulillah, ai wannan zuri'a zuri'a ce mai kyau, wannan miji namu nawa yana ciyar da ni, yana shayar da ni, yana tufatar da ni, kai dai alhamdulillah. Ya ce wani irin abinci? Ce nama muke ci da ruwa. Annabi Ibrahim ce to Allah ya yi wa nama da ruwa albarka. Kai ya ka gani, za a rayu ba ruwa ne? Eh, nama kowa yake samu? Shi da makamai da muke ga 'yan makaranta, ai kaga shi dai ka samu tuwo ko ba daɗi shine farilla, miya sunna ce, nama mustahabi ne, ba kowa yake samu ba. To albarka Allah ya sanya wa nama. Ya kama hanya ya tafi. Annabi Ibrahim yana dawowa, shi ma dai Annabi Ismail yana dawowa, a gurguje muke muku, ya tambaye ta, ta ce kaji kajin da aka yi. Kuma Annabi Ibrahim ya ce ina gaya miki, in ya zo ki ce ya kiyaye wannan ƙofar ɗaki da kyau, ya kiyaye ta. Annabi Ismail ya ce aiki ake nufi in riƙe ki. To waɗannan su ne fa kakannin manzon Allah. Sai dawowa ta gaba, saboda muna cikin kwanaki 10, wanda in kaga mun sake zaunawa sai sati na gabaran Juma'a, kuma bayan sallah ne. Ya zo Allah ya umarce shi ya daɗa jaddada ginin Ka'aba ɗin, inda zaka ji Allah yana cewa wa iz yarfu Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna. Haka zaka ji Alqur'ani yana gaya ma lokacin da Annabi Ibrahim suke daga wato ginshiki ko asasi na wannan ɗaki, da shi da Annabi Isma'il yana cewa Ubangiji ka karɓa mana. Haka dai zaka ji Alqur'ani ya faɗi wannan addu'a wadda Annabi Ibrahim yake yi da ya zo yake cewa ya Ubangiji ni na saukar da zuri'ata a wannan wadi. Yana cewa wato ya Ubangiji rabbana inni askantu min zurriyati, Allah ni na saukar da wasu ɓangare daga zuri'o'ina, saboda a nan ana nunawa ɓangaren Annabi Ismaila su ne a Makka garin harami, amma Annabi Ishaqa kam shi ɗa ne na Sayyida Sara. Ya ce na saukar da ɓangaren zuri'ata a wani wadi wanda babu tsire-tsire a cikinsu, amma a gurin ɗakinka mai girma Allah na zaunar da su ne don su tsayar da sallah. Allah ka sanya zukatan mutane duk su taho zuwa garin Maka. Kai ya ka gani, mutum ne ba zai tafi makale ana bin sa za a kama, amma da an kamo shi an auno shi ana ajiye shi a iya kwacce zai Allah ya ba mu kuɗi mu koma. Addu'a ce, ana bin wanda za a kama yana ƙoƙarin an kamo shi ya koma. Kuma Allah ya azurta su ana kai musu arziki da kowane ɓangare. Yana faji al'afidatan minan nasi tahwi ilayhim warzuquhum minas samarati. Duk fa addu'a ce, la'allahum yashkurun, dan su godiya, dan su gode wa Allah. Haka Annabi Ibrahim ya ci gaba da waɗannan addu'o'i, kakan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka ji yana ta abubuwa, duk abubuwan nan da ake kamar Safa da Marwa ɗin nan mun faɗa aiki ne na Sayyida Hajara Allah ya ajiye mana. Inna safa wal marwata min sha'airillah man hajja baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Haka zaka ji Allah yana faɗa. To wannan a wannan babban janibi kenan na Sayyidul Wujudi. Maganar yanka wa fadina bizbihin azim, ka san yankan layya da ake yi. Maganar hatta jifan shedan lokacin da za a yanka Annabi Isma'ila din, shedan ya zo ya kawo barazana da ziga, Annabi Isma'ila ya jejjefe shi, sai ya zama sunnar aikin hajji in mun je aikin haji. To yan uwa abubuwan suna da yawa ƙwarai da gaske, sai sati mai zuwa sai mu dora dai akan gudunmawa da wannan annabin Allah Khalilullahi, wanda daga manzon Allah a daraja sai shi, sai kuma Annabi Ismail. Daga nan tsakanin Annabi Ismail da Adnan sai da aka samu mutum ɗaiɗai guda 39. Adnan shi zai haifi Ma'ad, Ma'ad ya haifi Nizar, wanda hankali hankali insha Allah kowanne za mu kawo tarihinsa gwargwadon abin da ya sawwaka a cikin wannan halka mai suna kyakkyawa abun koyi.
Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana imanin mu. Kuma lalle waɗannan abubuwa da aka ɗau mataki akan irin waɗannan gurɓatattun maganganu da gwamnati su ɗau mataki da malamai, malaman da suka yi haɗaka, Allah ya saka musu da alhairi. Allah ya saka wannan gwamnati da alhairi da su ɗau wannan, ta ɗaukan mana wannan mataki. Mu iya bakin mu. Akwai wata bayar Allah daga Saudiya take cewa abin nan ana so a mai da shi kamar comedy. Wannan kadiyar ba wasa bace. Kar ka kuskura kake maimaita abin da aka gaya manzon Allah. Ba wasa, annabi ba wasa ba ne. Annabin da Allah ya gaya sahabbansa masoyansa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru, kar ku daga murya, aikin ku zai ɓaci da aikin ku. Saboda haka mu hattara, Allah ya kare mu. Dan uwa, dole mu tsaya anan saboda lokaci da yake kallon mu. Ta bani akan lambar waya in ka ji abin da ne kuskure, ko kuma zaka bani shawara, ko ni in baka akan lambar waya 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.